Shi wannan tsohon gwamnan Zamfara da ka misalta, na farko ma ai shi ba ɗan jam'iyya ba ne, shi Abdulaziz Yari. Saboda da ƙin yadda da ikon Allah, katin jam'iyyar APC ma ba shi da ita. Bai karɓa ba, ya ƙi karɓa, yana rigima da ikon Allah. In ka duba mai girma tsohon gwamna Sanato Sani Yarima Bakura da Mas Mamuda Shinkafi da sauran manyansu sun kai wajen mutum tara. Duk sun yarda da ikon Allah, sun yi mubaya, sun bi wannan gwamna da yake kan kujera, shi Matawallen Maradun, da ya dawo ya canza sheƙa daga PDP ya dawo APC, sun yarda sun ba shi girmansa a matsayin shi na gwamna. Amma shi har gobe Yari ya ƙi yarda da ikon Allah, so yake kullum a ce shi ne a sama, sai dai jam'iyyar a hannunsa sai yadda ya yi. To shi ko Allah ba a mishi haka, muddin ka kawo hassada ko ka kawo girman kai a lamarinka, to Allah da kansa shi zai yaƙe ka. Dan Allah ya ce duk wanda yake hassada ya yi fito na fito da ni. Rigima da yake yi da Matawalle a Zamfara ba da Matawalle yake yi ba. Cin dunduniya kuma so yake ya kawo naƙasu a gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari. Saboda irin mitin da yake da mutanen PDP irin su Senator wannan mai sunan shi, tsohon Senate President mutumin Kwara ɗin nan. Kwanan nan ma sun zauna sun yi mitin, ana maganan za su koma PDP. Jira suke sai an gama convention sai ya yi hujja shi ba a ba shi kujeran ciyaman ba. Mu kuma muna da kunne, muna da ido, mun san shirin da suke yi da abubuwan da suke yi na cin dunduniya da cin amanan gwamnati. Wannan ba inda zai kai shi. Ina kira ga duk motsin da yake an sani kuma ana kallon shi. Kamar yadda na faɗa a baya, ba shi da katin jam'iyyar APC. So kaga bayi da hurumin ma ya fito takara neman shugabanci.